Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya taso tsohuwar jam'iyyarsa ta PDP a gaba. Godswill Akpabio ya bayyana cewa PDP ta tarwatse kuma ba ta da wani ƙarfi a siyasance a jihar Akwa Ibom. Shugaban majalisar ya kuma nuna cewa zuwa nan da shekarar 2027 babu wata jam'iyyar siyasa da za a samu a jihar. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya bayyana cewa jam'iyyar PDP ba ta da wani ƙarfi na siyasa a jihar Akwa Ibom. Sanata Akpabio ya bayyana cewa alamar jam'iyyar, wato laima, yanzu ta yage ta tarwatse kuma ba za ta iya kare mutane ba. Shugaban Majalisar Dattawan ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a taron bayar da tallafi da aka gudanar a filin wasa na Ikot Ekpene a ranar Juma'a, a cewar rahoton jaridar Punch. Akpabio ya yi hasashen rugujewar jam'iyyu. Akpabio ya yi hasashen cewa babu wata jam'iyyar siyasa da za ta kasance a jihar nan da zaɓen 2027. Ya bayyana cewa dukkan jam'iyyu za su haɗe ne domin marawa 'yan takara ƙalilan baya ba tare da la'akari da jam'iyyunsu ba, a cewar rahoton jaridar Daily Trust ya tabbatar. Yayin da nake magana da ku, babu wani abu da ake kira jam'iyyar siyasa a jihar Akwa Ibom nan da shekarar 2027. Dangane da kujerar Sanata Ikot Ekpene, dukkan jam'iyyu za su haɗe domin kaɗa ƙuri'a ga Sanata Godswill Akpabio. Haka kuma domin kujerar gwamnan jiha a 2027, dukkan jam'iyyu za su haɗe domin kaɗa ƙuri'a ga Gwamna Umo Eno. Jam'iyyar PDP ta tarwatse kuma yanzu lema ba za ta iya ba da kariya ba, a cewar Sanata Akpabio. Godswill Akpabio ya yabi Gwamna Eno. Sanata Akpabio, wanda ke wakiltar mazaɓar sanatan Arewa maso yammacin Akwa Ibom, ya yaba wa Gwamna Eno da cewa mutum ne mai son zaman lafiya kuma mai tsoron Allah na haƙiƙa. Umo Eno mai tsoron Allah ne, ba na magana kan waɗanda kawai suke ambaton Allah da baki, ina magana ne akan waɗanda suke sanya Allah a zuciyarsu. Umo Eno ya haɗa mu gaba ɗaya, a cewar Godswill Akpabio. A wajen taron, Akpabio ya raba wa 'yan mazaɓarsa 1,690 tallafin kayayyaki, ciki har da ƙananan motocin haya, keke napep, injin sarrafa rogo, janareta, murhun girki da buhunhunan shinkafa. Haka kuma ya sanar da cewa za a ƙaddamar da ayyukan mazaɓa guda 68 tsakanin ranakun 16 da 17 ga watan Mayun 2025 da muke ciki.